Shine kadai abin da zaka hassara kanka daga shedan. Shedan ba zai iya taba ka ba. Shi yasa muna ta yawan faɗi, salaf suna cewa ikhlasun niyya shefu wahalar da su fiye da komai. Ya Allah, kai muke roƙo, kai ne mai bayar da zuciya mai kyau, ka ba mu zuciya mai ikhlasi. Domin ƙarfi ko ilimi ko wayo bai iya baka ikhlasi, sai ka yi tadarru'i ga Allah ka roƙe shi. To nan mala yake ce mana kada ku mance, ya kawo hashiyan da aka yi wanda Allama Abdurrahman bin Qasim ya yi ma kitabut tauhid, ya ce wala budda lidda'wati ila Allah min shartaini, ba makawa ga mai da'awa ga Allah sai ya samu sharaɗi guda biyu. Na farko, an takuna khalisatan liwajhillah, tsantsa domin fuskan Allah ne kake wannan da'awa. In muka ce domin fuskan Allah, kada wani ya ce subhanallah, kun yi kuskuren fassara, ba a cewa fuskan Allah. Wasu na faɗin haka, amma wannan ba daidai ba ne. Akwai wasu fassarori dole a gyara su da ake yi a Hausa, an riƙe su, amma tasiri ne na asha'ira. Su suna tawilin duk wata siffan Allah, sun ce ya za a ce Allah yana da wajahu, yana da fuska. A nasu tunanin Allah bai da wajahu. To ni ko kai ba za mu iya sanin Allah yana da fuska ko bai da fuska ba, sai shi da kanshi ne ya san cewa yana da fuska ko bai da fuska. Sai manzon da ya turo mana ne ya san akwai fuska ga Allah ko babu. In ba ta ɗayan wannan hanya ba, ba a iya tabbatar ma da Allah siffa. To gashi Allah da kanshi ya ce wajahullahi, fuskan Allah. Wani wuri ya ce yadullahi, yi hannun Allah. Waɗannan za mu tabbatar ma da Allah su kamar yadda ya faɗi, amma babu takyifi, ba mu san kaifiyan hannun ba, domin ba irin namu ba ne. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dan haka shi ba irin hannun mu yake da shi ba, amma yana da hannun da ya dace da shi. Ya hannun yake, Allahu alam, dan bai gaya mana ba. A wani hadisi kuma ya gaya mana yana da hannun dama. Dan haka waɗannan duka in nassi ya faɗa za mu tabbatar mishi, amma mu ba za mu siffanta shi da mutum. Dan ga kujera nan tana da hannu, ƙofa ma tana da hannu, mutum ma yana da hannu, wannan kofin ma yana da hannu, amma duka hannayensu daban-daban ne. Don haka dole mu san hannun Allah, ba mu san yadda yake ba. Wannan abu ne da ba mu sani ba, sai mu bar ma Allah shi. To na farko dai mu yi fassara kamar yadda yake. Neman fuskan Allah, kowa ya san me ma'anan neman fuskan Allah, kayi abu domin Allah. Wa an takuna wafq sunnatin rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wa an yakuna da'i arifan bima yaɗu ilaihi. Sannan dole ne da'awa ta kasance ta dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ya zamo kayi kira a abin da Annabi bai yi kira a kai ba. Tunda an gaya mana man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Guda biyun nan Ibn Kasir ya ce su ne sharuɗan karɓan kowane irin aiki, guda biyun nan. Na farko dai falyamal amalan saliha, aiki mai kyau shine na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, dole sai da ikhlasi a aikin, kada ya hada kowa da shi a ciki. Ibn Kasir ya ce waɗannan su ne sharuɗan karɓan kowane irin aiki ma na ibada, ba ma da awa kaɗai ba, komai ma sai ka yi yadda Annabi ya ce, sannan kuma ya dace da zamowa kayi domin Allah ne. Wa an yakuna da'i, dole ne ya kasance shi mai wa'azi din arifan bima yad'u ilaihi, ya san me yake kira zuwa gare shi. Fa in akhalla bil awwal kana mushrikan, idan ya zamo ya rabu da sharaɗin farko, bai yi domin Allah ba, ya yi dan wani, to ya zamo mushriki. Wa ina kalla bithani kana mubtadi'an, in kuma ya zamo ya saba na biyu shine dacewa da sunna, ya zamo dan bid'a. Da mushriki da dan bid'a duka muna neman tsaron Allah daga zamowa ɗaya. Dan haka sai mu kula, dole mu tsarkake niyya. Kada wai dan kana wa'azi ba za ka iya zamowa mushriki ba ko dan bid'a ba.
Mutum zai zamo. Shirka ba nesa take ba fa. Shirka ba nesa take ba. Aljanna tana kusa da fiye da ƙafafun ɗayanku, wato fiye da shirakin alai, fiye da ɗan uwan ƙafan takalmanka guda biyu da zaka sa. To ɗaya na tafiya, ɗaya na bin shi. To wuta fa tafi wanda ba Allah ba a kai a kishiyanci Allah. Allah shi ma ya cancanci wannan ɗa'a, yana son ɗa'a, ba a bashi ba sai aka ba wani. To Allah yana da zafin kishi, shine aghyar, ya mafi kowa kishi. Kishin Allah babu sauƙi. Shi yasa ya ce la yaghfiru an yushraka bihi, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi ba zai yafe ba in dai mutum yayi shirka, to ba zai yafe mai ba, sai in ya nemi gafara a nan duniya kafin ya mutu. Amma bai nemi gafara ba, haka ya tafi da shirkan shi, to ba shi ba maganan kuma gafaran Allah. Aya ta tabbatar da haka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya ma Allah shirka, ba shi ba aljanna. Annabi mu ma aka ce la in ashrakta la yahbatanna amalu wa la takunanna min al-khasirin. Shi da kanshi ma in ya shirka, ayyukan shi na baya za su ɓaci, ya zama cikin asararru. Allah ya tsare shi daga shirka, amma ya ba mu misali ne da shi domin kowa ya ji tsoro, ya fahimci ko shi ne fa ya yi shirka fa Allah zai kama shi. Allah ka tsare mu daga shirka. To ga mai da'awa yana neman mutane zuwa ga hanyar Allah, ba a buɗa su. La yustahdasu fiha shay'un, ba a fara wani abu sabo a ciki. Lam yakun alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah shi bai kasance a kai ba, ba a yi. Walidhalika ishtadda nakiru salafi ala ahli sama. Da wannan ne salaf suka tsananta magana akan mutanen sama'i, wato allazina kana yaf'aluhu sufiya, as-sufiya, sufaye suke yi. Ana yin waƙa ne amma babu kiɗa, babu kiɗa. Wasu na yin tafi amma dai an ƙi kawo kiɗa ciki. Wasu mazhaba ne na sufaye suka zo da irin wannan. Imamul Gazali cikin yawace yawacen shi da yayi na sufiya, ya gwada wannan, ya gwada wannan, ya gwada wannan, ya gwada waɗannan, kamar yadda Shekul Islam bin Taimiyya ya ba da labari. Ba za a yi kiɗa ba, amma za a zauna a yi ta waƙa. Yawanci mutanen yankin Maghrib, wuraren Morocco da wuraren yankin Turkiya, Turkey, suna nan akan irin wannan aiki har yanzu.
Kenya, Jordan.
Yawwa, Mauritania da Jordan mako za su zauna a yi ta waƙa, ana yin rawa da jiki dama da hagu ko gaba da baya. Shehunai za su zazzauna, sai a sa wasu su ta wannan waƙar, ko su ce waƙoƙin yaban manzon Allah ne sassan, ko su ce waƙoƙin yaban Allah ne ake yi. To salaf sun kyamaci irin waɗannan mutane. Walau kana hadha sama mujarradan anil alatil muharrama, ko da wannan waƙoƙi da suke yi babu ma ganga ko jita ko busa da ake yi haramtattu, kal alatul lahu wa nahwiha, irin dai abubuwan bugawa da ake yi na wasanni da kwatankwacinsu, to an hana, salaf na tsawatawa a kai. Walau kana hadha sama nafi'an li talinil qulub, ko da ko wannan sauraron waƙan nan da suke yi yana taimakawa wurin sa zuciya ta yi taushi, zuciya ta yi daɗi, domin sukan ce wannan yana sa zuciya ta ma daɗa kusantar Allah, haka suke cewa. Shehu Usman bin Fodi a littafin shi Ihya'us Sunnati wa Ikmadul Biɗa yayi wani babi, ina cin na 33 ne ciki, ya kawo shi akan sufiya da kuma bidiyoyin da suka kawo a ciki. A nan sai yake kawo irin waɗannan cewa wasunsu sun ce wannan waƙoƙi da suke yi yana ƙara musu imani da kusantan Allah. Yake nuna duk abin da zai kawo fushin Allah tun farko ba zai kusantar da kai ga Allah ba, domin waɗannan abubuwa an hana mana su, kayan kiɗa an hana mu, to me zai sa kuma a buga su a ce ana kusantar Allah da su? Annabi ya kusanci Allah, Abubakar ya kusanci Allah, Umar, Usmanu, Aliyu duk sun kusanci Allah. To hanyoyin da suka kusanci Allah da su, su ake so mu ma a yau kada mu canza, mu ci gaba da kusantan Allah da su. To wannan shine addini irin na musulmin farko. To sai malam yake cewa yadda salaf suka tsananta a kansu, walau kana hadha na'am nafi'an litalyin alqulubi li'annahu lam ya'ti lahu shahidun min alkitabi wala fi sunna, dan babu hujja daga littafin Allah ko sunnan manzon Allah da ya nuna haka daidai ne sallallahu alaihi wasallama, wala fi fi'li salafil umma radiyallahu ta'ala anhum, ko aikin musulmi da suka fara zuwa a farko, Allah ya ƙara musu yadda. Walidhalika yaqulu Shaykhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah kama fi Majmu'il Fatawa. A cikin littafin Majmu'ul Fatawa, Shaykhul Islam bin Taymiyyah yake cewa al-juz'ul hadi ashara: fa amma sama'ul qasidina li salahil qulubi fi ijtima'i ala zalika. Amma wannan waƙoƙi da alƙasidin, su muridai ko kuma su mutanen sufiya suke zama su yi su ji, wai li salahil qulubi, dan ya gyara musu zuciya, fi ijtima'i ala zalika, sai su taru a masallaci a yi. Ai alladhina yajtami'una ala sama qasidina bi hadha al-ijtima' islaha qulubihim wa tazkiyata nufusihim, irin wanda suke taruwa da niyan wai zuciyarsu ta gyaru kuma su samu tazkiyan zuciya da sauraron wannan waƙan. Malam duk yana so ya nuna mana hanyar da'awa tauƙifi ce. In annabi bai yi hanyar ba, ba a so mu ma mu yi hanyar. Imma nashid mujarrad, ko dai ya zamo an zo an yi baitocin waƙa ne kawai, anashid ne kawai aka zo aka rera, ya'ani laisa ma'ahu alatu lahaw, babu kayan kiɗa a ciki. Nazirul gubar, wato nau'i ne na wani irin waƙa da suke yi da ake kiran shi da wannan suna. Wa imma bit tasfiq, ko kuma ya zamo da tasfiq, ana buga hannu ana tafi, ana waƙa ana tafi, wa nahwi zalika, da kwatankwacin dai waƙoƙi irin waɗannan. Fa huwa as-sama al-muhdath, wannan wato zikiri ne ko kuma waƙoƙi ne na bid'a da aka ƙirƙiro su fil islami. Fa innahu uhditha ba'da zahabi quruni ath-thalasa, an ƙirƙiro shi ne bayan karnoni uku sun tafi. Wannan da muka ji, khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, allazina athna alaihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haythu qala khairul quruni al-qarn alladhi bu'ithtu fihi, ta yadda ya ce mafi alherin ƙarni ƙarnin da aka aiko ni cikin shi, sun mallazi ne yalunahum, sai mai bi musu, sun mallazi ne yalunahum, sai mai bi musu. A can ƙasa aka ce akhrajahu al-Bukhari wa Muslim bi lafzi khairun nasi qarni. Bukhari da Muslim sun ruwaito da wannan lafazin. Lafazi na Bukhari da Muslim shi ake fifitawa akan sauran lafuza yawanci. ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. Mu koma sama. Wa qad karihahu a'yanul umma, manyan malamai na al'umman nan sun kyamaci irin wannan zikiri da ake yin shi. Walam yahdurhu akabirul mashayikh, manyan malamai na zamanin ba sa zuwan shi, saboda sun ga annabi bai yi irin wannan abun ba, me zai sa su su je su yi? Wannan maganar an ciro ne daga Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Ila an yaqula ash-shaykh rahimahullah fi dhimn al-kalami ala as-sama'i hadha, har ya kai inda yake bayani a inda yake cewa yana magana kan wannan irin nau'in waƙa na sufiya. Wabil jumla, in takaita mana bayani, Ibn Taymiyyah ya ce fa'alal mu'mini an ya'lama anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yatruk shay'an yuqarribu ila al-jannati illa wa qad haddatha bihi. Manzon Allah bai bar komai ba da yake kusantar da mu zuwa ga aljanna face sai yayi mana bayanin shi. Wala shay'an yub'idu 'anin nari illa wa qad haddatha bihi. Haka ba wani abu da zai nisantar da mu daga wuta sai da manzon Allah ya mana bayanin shi. Kun ga bai bar komai ba, addini ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, ma'anan shi addini ya cika, babu wani abu da za mu kirkiro baƙo mu yi shi mu samu lada kuma sai wanda an riga an taɓa yin shi.
Wa anna hadha.